Sirrina, sirrina ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma me yasa baba zai haka?
Wallahi sallahi Kebi. Ni kaina tunani na ya kasa bani. Na rasa me yasa abba na yayi haka. Dan Allah, dan Annabi Kebi, ka taimaki rayuwata, ka taimake ni.
Ruki, ba sai ki roƙe ni ba. This time ya zama dole in taimaka miki. Amma yanzu me yake so?
Kebi, kai ne ka faɗa min cewa da hakan ta taso kana da yadda za a yi.
Haka ne. Amma kiya ta ɓangaren ki muke tsara?
Abin da na tsara shi ne. Kawai ina so ka turo iyayenka gidanmu. Ba ina nufin wai ka turo iyayenka don mai aure ba ne. Ina nufin ka turo iyayenka saboda a kauda wannan magana.
Amma kin san me? Ba sai na turo iyayena ba. Akwai wasu tsofaffi ina ba su kuɗi. Na san za su mun komai da komai.
To yanzu yaushe za ka turo su?
Kake damu, nan ba da daɗewa ba. Ni dai yanzu kawai abin da ya kamata shine mu je mu huta. Don wallahi wannan magana ta kai na ya bala'in ɗaukan caji.
Wallahi tallahi.
Wallahi I'm just pissed off.
Gaskiya ne, ya kamata ni ma ɗin mu je mota saboda gaba ɗaya kaina akwai ƙura da yawa.
To kin san time wait for nobody ko? Mu je.
Haka ne, amma bari in shiga in ɗauko wayana tukunna.
No wahala, zai ta ƙara su bibi na. Bestie, bestie. Ina bala'in ki ba. Wallahi more than over nake gaya miki. Kai, in aure ki? Na rantse da Allah ta bala'in firgita ni. Na. Bestie yake fatan aure malama ko ki zo mun wani magana dan aure ki? Na.
Bestie.
A'a, bestie na ne. Kin fito kenan. Kin fito kenan.
Na fito, mu je ko?
Kina mun kallon nan wallahi sai in ji wani zullu na rantse da Allah.
Ko da kana jin wani gal.
Wallahi Nake gaya miki wallahi ta.
Bestie.
To wanne zo kin ga akwai inda muka je last upper week. Akwai kuma inda muka yi last week, akwai kuma inda muka yi shekaran jiya. To wanne ke ne kamata mu je?
Shekaran jiya.
Na shekaran jiya? Ki ce the place is more convenient.
Sosai ma.
Kin ga haka ne. Mu bi ta nan kawai.
Mu bi ta nan.
Mu na.
Best.
Come on now. Hope the everything is stable ko? Alright now.
Ga wayanki. Amma ina mai baki shawara. A irin wannan layin, ki daina ɗauko babban waya kina waya da shi. Bari kika ci gaba da yin haka, wata wayan za ta zama ba rabanki ba.
Amma dan Allah, ko za ka ɗan ban lamban ka?
Hangina soyayya ce, tunanina soyayya ce, lafazina soyayya ce, hangena soyayya ce.
Ina kake ne?
Haba 'yan mata. Ki shigo daga cikin mana wajen nan, kin san an riga an saba zuwa wajen nan kuma abu da mu shiga mana.
In shiga? In shiga ma kake cewa fa. Kai har kana da bakin da zaka ce min in shiga ɗakin ka wanda bai san darajar mace ba.
Wato lafiya?
Lafiyar ita ta kawo haka. Kuma an gaya min komi a kanka.
Ashe kai ƙasar guma macuci ne, maha'inci, mayaudari. Ka saba yaudaran 'yan mata, watan shine ni ma zaka haɗa da ni a cikin 'yan matan da kake yaudara.
Yan gulma sun je sun same ki sun ce miki ni dan iska ne, ni mai yaudari ne. To shikenan. Ki je dan abin da muka samu Allah ya sa mai albarka.
Allah ya sa mu amin albarka. Kai wannan waradu. Kai ya ake ciki? Ai ni da son ni ma dan mai dan.
Ai wato Ta fi kwana 4 tana zuwa.
ka dan yi sabis. Haba. Kuma kai shine
kai aka same yasa idan suka ce mata wani dan iska ne.
A haba.
Allah kuwa. Ni fa sai yanzu na gane ka fa. Yau kwana nawa ina neman ka? Na fi kwana 6 yanzu ina neman ka.
Haba.
Allah kuwa.
Ai ni ma na karaɗe gari gaba ɗaya ina tafi ɗau ina ka shiga ina ka shiga kai ya haka.
Ha.
Yawa kake yi yanzu da ɗan cikin dubun nan 10 ɗan miƙo min wani abu.
Tsaya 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 tsaya. To wannan yarinyar ta ba mu wannan kuɗin. Ka gane? Yarinyar nan kira a waya. Ni yanzu haka na sa ta a cikin blacklist. Yarinyar nan kawai ina tunanin abin da zai fara kai da shi ne mu tattara kuɗin ta mu je mu maida mata.
Ai kai kana ruwa. Dan wallahi ɓarawon nan da ya riƙe ni ranar nan wallahi ya aisha kuɗi. Kai ka ga yadda ya ɗauko AK-47 ya ɗauko wata barandami da igwa. Ni tattare ni kai ɗauki ba da iho mun kai.
Kai kai kai. Kai ko da ka fara shan ƙwaya ne.
Babu abin da nika sha gaskiya kenan.
Mu shiga mu shiga ɗauki abu je je majalisa.
ya ɗauko To yayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, sai dai ban gane da wa nake magana ba.
Salma ce fa wadda ka taimaka ɗazu.
Oho! Malama Salama, ya kike?
Lafiya ƙalau, ina fatan ka koma gida lafiya.
Wallahi lafiya lau, kin gani har na ɗan shiga na watsa ruwa ma ina ƙofa gida ne ina ɗan huta.
Daman na kira ka ne maka ban gajiya, da fatan kuma ka koma gida lafiya.
Madalla, na ku gode sosai.
Na gode. Sai an jima.
500 ka ba da ₦1,000.
Ina gaya ma wannan magana.
Ka ce kai ma war Allah ai ayi ta.
Haka.
Haba magali a Allah kai kawo gunki.
A ‘yan mata adan gari. Ayayya. ‘Yan mata adan gari. Sannan ki fa.
Haba sarauta. Kwana 6 kenan ina kira wayanka amma ba ta shiga.
Wallahi kin san sim ɗina ne da yake tunan tafi Turai. Sai aka canza min sim ɗin. Aka maida min shi na can Turai, shi yasa ake ga in kin kira ni ba na shiga. Business ɗinmu na takalma yanzu ya riga ya bunƙasa.
Amma kafin in baka kuɗin me na ce maka? Kuɗin fa ba nawa ba ne.
Ki kwantar da hankalinki. Yanzu duk duniya duk inda ya kasa ana sa takalma. To ko ina irin takalman ma ake sakawa.
Amma yanzu babu komai tun daga shi na ga ku biyu ai.
Ake ni ɗaya ne fa. Ai wannan gunki ne. Gunki ne, gunkin shi ne kin san takalman shi yayi kasuwa a Dubai. Award ne aka bani, aka ce in kawo amini na ɗan Sakkwato in bashi.
Yanzu wannan gunki.
Gunki ne wannan. A
Gunki ne wannan?
Gunki ne ba. A to tsaya. Kar ki ƙara mai na uku. Kin san su gumakan nan da yake gani na Turai ba ta ragi sa musu kuma sun fara dukan mutum wallahi ba sa ɗaga kafa. Ki bari. Bari in ɗan bar gunkin tunda babu wanda zai ɗauka ni ta nan tukuna mu je in san yadda za a samu kuɗin nan a baki. Mu je.
Waye min kira haka har 5 minutes ko? Bari dai in kira in ji kowa.
Hello ranka ya daɗe, barka da yamma.
Barkanki dai. Da wa nake magana?
Amma na yi mamaki, yanzu ba kai sanin ɗin lamba na ba?
Ki haƙuri. Na sha'afa ne hajiya. Amma na daina wannan harkar. Shi yasa duk na goge lambobinku.
Wani harka kuma? Salma ce fa wadda kace ta jiya.
A Salma, ki haƙuri da Allah, ban yi tunanin ke bace. To ya gida?
Lafiya ƙalau, in ba damuwa ina son mu haɗu da kai.
Da ni kuma? Lafiya dai?
Lafiya ƙalau, dama akwai zancen da nake son yi.
Ok to, ba damuwa. Ki bari jibi zan kira ki, in ya so sai ki min kwatance unguwar naku, sai yanzu ko?
To shikenan, hakan yayi. Allah ya nuna mana.
Amin ya Allah, sai an jima.
Sirrina bai kamata a ce ya fito fili ba, maganar zuciya ban aminta ta bayyana fili ba.
Soyayya ce ta zamsilar ɓata tunanina. Kaso a so ka sa'a ce, kaso a ƙiƙa illa ce, na gwada sa'ata ban ji da daɗi ba. Sirrina, sirrina, sirrina.
Me ke shirin faruwa da ni? Zuciyata, kar ki ɗauko min abin da zai halar da ni, don Allah.
Wannan mahaukacin fa daga ina?
Ni ne mahaukaci?
Gaske? Wai shi ne mijin da Abba ya kama zan.
Game saboda ya san da zamana a ciki.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu Jarumi a masana'antar Arewa Comedian. To wannan shahararren fim ɗin namu mai suna Sirrin Kyau Sabon Fuska, za mu sake shi kai tsaye a YouTube channel ɗina mai suna Mazaje ne ranar Alhamis mai zuwa, 28 ga watan January 2021 insha Allah. Sannan kuma Sirri Na ne mun mai da shi ranar Juma'a, za mu dinga sake shi duk ranar Juma'a. Sirrin Kyau ranar Alhamis.
Saboda mai waje ya zo.
Sirri Na ne, dama wajen na Sirrin Kyau ne ranar Alhamis. To mai waje ya zo, mai tabarma ya Don haka sai muka ɗauki Sirri Na ne muka mai da shi ran Juma'a insha Allah.
Sai ya naɗe ya ɗan matsa gaba.
Za mu fara daga satin nan da za mu shiga. Mun gode. Sirrin Kyau Sabo Fuska, gagar gasa.
Episode 20.
Episode 21.
Season
3, episode 21, Sabuwar Fuska. Mun gode.
20.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, zakaran gwaji ga gargasa, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna
Saƙon Zuciyata.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar rakashewa.
Na hiki iskanci, tsohon ɗan iska ne ni ma.
Kai kana gana ka kai shege.
Ke hajiya, za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki?
To, bari in tuɓe sai mu da kun gani da kai.
A tsaya.
Da gina ki haka.
Haba baba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je?
Au!
Mama, an mun sata fa a gidan nan.
Sata kuma? Me aka satan miki?
Wannan ɗabi'un da kika ɗauka a matsayin ki na 'yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke
Ke dala dakata. Munafukar banza, munafukar obi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Zainab, Duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku, Zainab, ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa.
Ya ta mama, abin da ya fi kawai maraka ta da addu'a.
Abba? Bura uban nan wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyayena?
Wannan ɗan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye? Yaushe yaushe ya zo?
Ki har yanzu baki hankali ba.
Ka duba wallahi Abba na yi hankali.
Ina za ku je na ga?
Ba wanda ku ta gararin mu ne.
To ai ni ƙarshe ma ni ne gararin ma gaba ɗaya garin.
Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa?
Idan baki san darajar iyaye ba, to ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin ki tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya.
Baba, Umma barci take yi?
Inda kike so. Muna ta miki faɗa. Ki zama mutum, ki zama mutum ya ƙwarai. Kin fi ƙarfin ki maganar iyayenki. Nan da minti kaɗan liman zai zo. Za a kai ta gidanta.
Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Honta. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.
Idan ana magana akan shiri mai dogon zango, Kacalla Investment ba su da na biyu. Bayan kammala shirin Sirrin Kyau, yanzu haka mun sake shiryawa domin sake kawo muku wani ƙasaitaccen shiri mai dukuna-dukuna da tinja-tinja da ambaliyan tsantsan tsakwaran kauciya da zilliya game da turka-turka mai suna Fatima da Safwan.
Fatima da Safwan.
Fatima, bari in je na makara wallahi.
Ki kawai bari ka tafi, bari ka tafi, baka tunanin zaka tafi ka bar ni kaɗai a gida.
Ina son ki.
Kin ga namiji? Ki dinga ja mishi aji. Idan ya miki magana kafin ki amsa mishi sai kin ja aji. Idan ya fi dama sai kuma sai ki bi hagu.
What?
Mijina ne fa.
Ni ma mijina ne.
Na ce miki ki taka mijina. Safwan, Safwan, ni za ka yi wa haka? Safwan.
Wace ban baki haƙuri ba?
Dalla malam dakata, ba da kai nake yi.
Ke gidan uban waye ne a garin nan?
Ka gani ko har ƴan mashin ma sun san halinka.
Dakata, kai kai kai.
A'a.
Wanda yake musu abubuwan kamar wani nawa.
In dai akan mata wallahi kowa ya san matsala.
Ya faɗa wa tarkon shaidan, ya bi son zuciyarsa, a ƙarshe ya shiga tsaka mai wuya. Duk abin da ke gidan sarki idan ka je kasuwa ana sai da shi.
Fatima, ba ki da hankali ne?
Na fi maka haukaciya hauka.
Haba.
Jala min shiru, munafikin banza, munafikin yofi, kai ba abokin ƙwarai ba ne.
A shiga tsaka mai wuya.
Fatima da Safwan. Mashiryin shirin Osi Madobi, ɗaukan nauyi Malam Hudu Mazaje, ba da umarni ƙaramin su babban su, darakto daidai da zamani Mr. Abba Dan Ilu.
Ba ka ake lura ba?
Ke? Idan ba ki tashi kin tafi min daga ofis ba, wallahi sai na ci miki mutunci.
Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Osi Madobi. Fatima Safwan yana nan tafi.